Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allahu mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku yi mining na a Dogecoin, za ku samu Dogecoin cikin sauƙi, sannan kuma za ku gayyaci mutane mining ɗinku ya ringi sauri sosai sosai. A kuma duk lokacin da ya kai 30 Dogecoin za ka iya withdraw ɗin shi ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan sabuwar hanya na tabbata za ta burge ku. Da haka yan uwa, mu shiga bidiyon domin ganin wace hanya ce. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manarwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da kai ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu shiga link ɗinmu yana cikin WhatsApp, ku kuma za mu aje muku link ɗinku a description. A ga wanda bai san a description ba, kai tsaye da ya fara kallon bidiyon nan zai ga sunan bidiyon, kawai ya taɓa sunan bidiyon, a kai tsaye zai ga mun ce ga link ɗin yana zuwa ga zai ga mun ce ga link ɗin website ɗin, yana taɓa shi zai kai gurin da zai kai mu domin register. Da haka mu shiga WhatsApp domin kawo link ɗinmu kamar yadda kuke gani. Okay, so muna shiga WhatsApp kamar yadda kuke gani, za mu zo mu shiga link ɗinmu gashi nan. Okay, so muna taɓa shi zai ba mu zaɓi, zai ce muna mu zaɓi kalar Opera da muke so ya buɗe mana. Da haka sai mu zaɓi Opera Chrome kamar haka. So muna zaɓi Opera Chrome, kai tsaye za mu ɗan jira ya wuce da mu. Yana wucewa da mu kai tsaye zai nuna mana wannan fuskar da kuke gani. Tun farkon farin za ku ga nan gurin gashi nan a rubuta free Dogecoin kamar yadda kuke gani, gashi nan mun zagaye free Dogecoin. So wannan hanya tana da matuƙar amfani yan uwa, ya kamata ku zo ku yi rijista domin ku samu waɗannan Dogecoin ba tare da kun sha wahala ba. So abin da za ku yi anan shine za ku sa full name ɗinku, sannan za ku sa username, za ku sa email, za ku sa Dogecoin address, za ku sa password, za ku ƙara yin confirming password. So kamar yadda kuke gani, misali kamar yadda kuke gani gashi nan shine nan full name, nan kuma username, nan kuma email address, nan kuma Dogecoin address, nan kuma password, nan kuma confirm password. Okay, so abin da za mu yi kai tsaye sai mu zo mu saka kamar yadda kuke gani. Misali kamar haka, bari mu zo mu saka suna kamar yadda kuke gani kamar haka. Ok, muna sa suna kamar haka, sai mu zo mu sa username kamar yadda kuke gani. Kowa ya san abin da ake cewa username. Username suna ne da kuma a lamba ƙarshen sunan. Misali kamar haka za mu sa kamar yadda kuke gani gashi. Ok, so muna sawa kamar haka, sai mu dan sa wata inkiya, bari mu sa 2020 kamar yadda kuke gani haka. So muna sakawa, misali bari mu sa 2020. Okay, so muna sakawa sai mu zo mu sa email address nan gurin. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi, sai mu zo mu rubuta email address din mu kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, muna sa email address kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu zo nan mu je wallet ɗinmu ko ta Trust Wallet ko kuma Binance Wallet ko kuma duk wata wallet da muke amfani da ita, sai mu yi copy address. Misali za mu zo mu shiga Trust Wallet kamar haka. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu shiga Trust Wallet ɗin mu. Muna shiga kai tsaye sai mu taɓa a mu sa security, sai mu zo wajen Dogecoin inda aka rubuta Dogecoin gashi nan, sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi, bayan ya buɗe muna wannan fuskar, sai mu zo nan gurin da aka rubuta receiving sai mu taɓa shi. So muna taɓa shi kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta copy nan ƙasa sai mu taɓa shi. Okay, so muna yin copy din shi sai mu zo mu dawo fuskar a register mu kamar yadda kuke gani. Okay, so muna dawo fuskar register mu sai mu zo mu yi paste ɗin address ɗin da muka kwafo kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan mu yi paste ɗin shi kai tsaye sai mu zo mu saka password wanda muke so. Misali bari mu sa password kamar haka. Okay, so already mun riga mun register, nan muna nuna muku ne domin kuma idan kuka tahi ku yi register. So kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, muna saka password kamar haka kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta "I am not a robot", kai tsaye sai mu taba shi. So muna taba shi, yana dan wurin zai ba mu zaɓi, zai ce mu zaɓi kamar yadda kuke gani yanzu sun ce muna mu zaɓi bus. Da haka sai mu zo duk inda bus take wurin ga sai mu ɗan yi tick ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ok, so kamar haka kai tsaye sai mu taba next. Muna taba next zai ce muna kuma mu zaɓi traffic light. Da haka traffic light, da haka sai mu duba inda traffic light yake nan gurin sai mu zaɓe shi kamar yadda kuke gani. Okay, so kamar dai yadda kuke gani gashi nan, Bari mu ɗan yi tick nan gurin kamar yadda kuke. Okay, so muna taɓa verifying, kai tsaye za ku ga ya nuna muna alamun ya yi verifying. Idan kuka duba nan ɗan gurin, nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi na ya ɗan nuna alama good kamar yadda kuke gani. Okay, so alamun ya yi kenan. Da haka sai mu zo mu taɓa register. So muna taɓa register, kai tsaye za mu jira wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kasancewar yanzu akwai matsal, akwai abin da muka sa ba daidai ba. Da haka dai haka za ka yi. Idan ka sa, za ka sa password wanda ya dace. Maybe password ɗin da muka sa ba sai yadda da shi ba. Da haka kana sa, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bari mu yi login account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu log in account ɗinmu. Okay, so bari mu ɗan yi log in account ɗinmu. Okay, so muna yin log in account ɗinmu, za mu jira ya buɗe muna fuska kamar haka. So yana buɗe mana wannan fuskar. Idan kuka duba yanzu muna da available balance, muna da 1.556 something dai gashi na Dogecoin. A ƙarfin tafiyar shi za ku ga yana 5000 ne. Suka ce daily earning kana iya samun a 3.5 kamar yadda muka gaya muku a kowace rana. Sannan minimum withdraw din shi duka duka za bakin ya kai 30 za ka yi withdraw din shi. So wannan kenan. Wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Sannan kuma idan kana gayyatar mutane, kai tsaye za ka ga yana ƙara sauri, yana ƙara sauri, yana ƙara sauri. Nan da nan za ka ga ka cika ka'ida kuma ka tara shi da yawa da za ka yi withdraw din shi zuwa wallet ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Don haka hanyar da za ka bi ka gayyaci mutane, za ka iya zuwa nan gurin inda ka ga an rubuta, gashi nan ga alamun refer code, kuna gani gashi nan. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta copy, ga dan guri inda aka rubuta copy nan gashi nan, sai ka taba shi kamar haka. So kana taba shi, kai tsaye ya riga ya yi copy. Zaka je ka tura abokananka wasu Facebook, Instagram da sauran social media dukansu su yi rijista. Suna yin rijista, kai tsaye kare zaka ga wannan yana sauri, yana sauri, yana ƙara gudu sosai sosai. So yana ƙara gudu, yana maka sauri. Idan ka tashi kuma zaka yi withdraw, kai tsaye abin da zaka yi, sai ka zo nan sama ga wani layan kayan kanan guda uku kamar yadda kuke gani mun zagaye su, sai ka taba shi. Ok, so kana taba shi sai ka dan taba back. Bayan ka taba back sai ka ƙara dawowa ka shiga. So kana shiga, sorry, so kana shiga misali, yawwa, kana shiga zai buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Na farko gashi nan sun ce a dashboard, sai kuma deposit, sai kuma withdraw, sai kuma deposit history, sai kuma withdraw history, sai kuma refer, sai kuma log out. So kamar yadda kuke gani gashi nan. So abin da zaka yi a nan shine sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan. So kana taba, kai tsaye zai baka adadin da zaka iya withdraw ba tare da wata matsala ba. Zai nuna maka iya adadin da zaka iya withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan. Suka ce idan coins ɗinka ya kai 30 Dogecoin kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, gashi nan 30 Dogecoin kamar yadda kuke gani, kai tsaye zaka in kai withdraw din shi zuwa wallet ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan idan kuka kula nan sama za ku ga wallet address ɗinku ne kamar yadda kuke gani gashi nan. Ba sai kun zo kun ƙara saka wallet address ba, kawai wannan wallet address da kuka yi amfani da shi can wajen register shi kaɗai ya isa ba tare da wata matsala ba. Kai tsaye abin da za ka sai ka zo ka taɓa withdraw nan gurin. So kana taɓa withdraw, idan coins ɗinka ya kai adadin kamar yadda kuke gani gashi nan sun rubuta mana nan ƙasa. Okay, sorry, ya rufe. Gashi nan sun ce mana minimum withdraw, gashi nan amount is 30 Dogecoin. So yana kai wannan adadin za ka yi withdraw din shi ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani, yan uwa. So sai kuma abu na gaba, idan kana buƙatar ka yi deposit duka za ka yi cikin wannan hanyar, amma ban baka shawarar ka yi deposit ba. Kawai abin da za ka yi, ka yi wannan hanyar ka gayyaci mutane, zai ringi sauri, zai ringi sauri. Akalla idan kana gayyata mutane a rana ɗaya zai iya haura maka ga 3.5, zai iya kai maka, za ka iya ka samu 10 point kaza, duka ba abin da baka iya samu. Kana iya ma ka samu a 20 a rana ɗaya idan kana gayyata mutane. Da haka wannan hanyar ina baka shawarar, dan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita. Tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar sauƙi. A yan uwa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah idan ku ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.